Sarki duniya juyi juyi, yau iyalan Malam Nasir El-Rufa'i ne, tsohon gwamnan jihar Kaduna, ke kuka ke roƙon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya yi wa Allah ya sake musu mijinsu. Hajiya Asiya da kuma Hajiya Aishatu kenan, dukkaninsu matan tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i, ke roƙon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya yi wa Allah ya tabbatar da cewa mijinsu bai ci gaba da fuskantar wannan abin da suka bayyana a matsayin tsantsagwaron tsangwama ba. Wani ta yi bayani mai tsawo Hajiya Aisha da take tunatar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu irin rawar da mijinta ya taka wajen samun nasarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2023, ta ce mijin nasu ya cancanci a yi masa adalci. Hajiya Asiya, wanda idonta ya cika da ƙwalla, ta yi wannan bayani ne a wani taron manema labarai da ta kira a gidanta. Kuma wannan taron manema labarai ya biyo bayan da hukumar ICPC a ranar Talata ta gabata ta tabbatar da cewa ta kama likitan El Rufa'i ɗin, Farfesa Bello Abubakar. Ta kuma yi zargin cewa an hana mijinta, wanda ta ce yana fama da cutar hawan jini da kuma ciwon shuga, samun kulawar likita. A cikin jawabin nata, Hajiya Asiya ta ce ba wai suna roƙon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa baki ko kuma ya dakatar da gurfanar da shi mijinsu da ake yi ba ne. Ta ce a'a, sai dai kawai suna roƙonsa ne da ya tabbatar da an ba wa mijinsu dukkanin hakkokinsa wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba ma kowane ɗan ƙasa, ciki har da damar kulawar likita, ganawa da iyalansa, lauyoyinsa da kuma beli cikin sharuɗa da suka dace. Cikin muryar ban tausayi, Hajiya Asiyan ta ce,
I ask people, one, to demand that Malam be treated fairly. He should be given bail, he should be released on terms that are doable.
Thank you so
He should be allowed access to his doctors. I asked the president, personally, I'm talking to the president now. Mr. President, sir, I campaigned for you. I stood up, I went to every nook and cranny of Kaduna State for you. My husband stood by your side. Is this what our family deserves? The ball is in your court, Mr. President. All this can stop.
Mai girma shugaban ƙasa, na yi maka kamfen, na zagaye ko'ina cikin jihar Kaduna domin nema maka ƙuri'a. Mijina shi ma ya tsaya kusa da kai ƙafa da ƙafa. Shin wannan abin shi ne abin da iyalanmu suka cancanta da shi? Yanzu komai na hannunka, mai girma shugaban ƙasa. Duk wannan abubuwan na iya zuwa ƙarshe idan ka yi magana. Mun yi imanin cewa kai uba ne kuma za ka iya tausaya mana. Don Allah a sake shi, don Allah a sake shi. Ba wai muna cewa ka hana a gurfanar da shi a kotu ba, a'a, muna roƙon kawai a ba shi hakkokinsa a matsayinsa na ɗan adam wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba shi. A ba shi belin da zai iya cika sharuɗansa. Idan yana da laifi, kotu ce za ta yanke hukunci. Idan kuma ba shi da laifi, kotu ce za ta tabbatar da hakan. Mu iyalan Malam Nasir El-Rufa'i muna cikin tashin hankali matuƙa. Muna rayuwa cikin fargabar cewa wata rana fa za mu iya tashi mu ji wani mummunan labari game da shi. Idan aka wulaƙanta mu, aka tauye mana mutuncinmu, aka tauye mana hakkinmu, aka bar mu cikin tsoro a kullum, tabbas hakan zai shafi Malam Nasir El-Rufa'i. An gaya mana cewa an ba da umarni daga sama cewa likitan Nasir El-Rufa'i, Farfesa Bello Abubakar, ba zai gana da kowa ba na tsawon sa'o'i 24. Wane ne wannan saman ne? Ba wai muna gujewa ko kuma muna tsoron kare kanmu a kotu ba ne, amma muna son a yi mana shari'a cikin adalci. Muna son a ba mu damar a saurare mu. Malam ba zai iya shirya yadda zai kare kansa yadda ya kamata ba muddin ana ci gaba da tsare shi, kuma baya samun cikakkiyar damar ganawa da lauyoyinsa. Abin da kawai muke nanatawa shi ne a ba shi hakkokinsa da kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadar, a ba shi beli cikin sharuɗa da suka dace. Idan yana da laifi, kotu ta yanke masa hukunci. Idan ba shi da shi, kotu ta tabbatar da hakan.
Well, I don't want to speculate, but I am a human being. I have seen Reports, I have seen social media postings about Malam being poisoned, Malam being killed, Malam this and that. Now, when you deny somebody access
Ba na son na ci gaba da yaɗa jita-jita, amma dai gaskiya zan faɗi fargabar da muke ciki. Muna ganin wasu rahotanni a kafafe cewa an sa wa Malam guba, ko kuma ana shirin kashe shi, ko ana masa kaza, ana masa kaza. To amma maganar gaskiya ita ce, duk lokacin da ka keɓanta mutum shi kaɗai, ka hana shi hulɗa da likitocinsa, iyalansa ko kuma lauyoyinsa, baya ga hatsarin da za ka jefa shi da lafiyarsa, ka kuma sake jefa shi haɗari na tunaninsa. To tunanin wannan hali da shi Malam ɗin yake ciki, mu ɗin ma iyalansa ya jefa mu cikin mawuyacin hali. Muna cikin babban fargaba. Sa'annan sun gaya mana cewa suna bibiyan mu, kuma tabbas haka ne, suna da lambobin wayan mu duka. Duk lokacin da muke waya, za ka ji kai tsaye ma, za ka ji lokacin da aka danna record, ana recording, ana bibiya, ana sauraron duk abin da za ka ce a waya. Kuma ni ban san dalilin da ya sa suke haka ba, saboda babu wani court order da ya ba su dama su yi amfani da wayar da muke yi. A tunanina suna amfani da hakan ne domin ci gaba da ƙuntata mana, domin sun tabbatar idan suka ƙuntata mana, shi ma Malam Nasir El-Rufai zai shiga matuƙar ƙunci. Saboda haka, ko ma dai ba suna shirin kashe shi ba, wanda dama ba ma fatan hakan ya kasance gaskiya, to amma tabbas suna shirin haukata Nasir El-Rufai.
They feel that that affects Malam. So even if they don't want to kill him, which I hope is not true, they are trying to push him to a mental breakdown. I asked the president, personally, I'm talking to the president now. Mr. President, sir, I campaigned for you. I stood up. I went to every nook and cranny of Kaduna State for you. My husband stood by your side. Is this what our family deserves? The ball is in your court, Mr. President. All this can stop if you say the word. I'm believing that you are a father and you know and you can empathize. Please let Malam go. I'm not asking you to tell them not to prosecute him. I'm just asking you to allow him the basic human right that the Constitution you swore to uphold guaranteed him. Let them give him a bail that he can afford. If he is guilty, let the courts decide. If he is innocent, let the courts decide. Thank you very much.
Okay, ma'am, do you have one word, one or two things to say?
Yeah.
I think my sister said everything. She said everything. We just want justice. No pretending. A lot have happened. We just want justice. That's all. She already said it all. We just want justice. No need for all the game, creating fake story all the time. I think ICPC is an institution, and it's sad to see the institution going down on all those fake story creating and all that. I will not go deep into because there are a lot. I have a whole book. Every day I'm documenting, every day. And I have a lot of proof of video of what they have been doing. I will not release none of them. I will not do it. But my sister said it all. We want justice. That's it.
Thank you so much. Thank you so much.
Kamar yadda kuka gani ko kuka ji daga bakin wato ɗaya daga cikin mai ɗakin wato tsohon gwamnan jihar Kaduna, wanda Suna tare da 'yar uwarta, wato Hajiya Asiya da Hajiya Aishatu, sun yi jawabi wa manema labarai kamar yadda aka gani, wanda sun tabbatar da irin bita da kulli da ita hukumar nan da ke rike da shi malam ke ci gaba da kuntatawa, ba malam kaɗai ba, ta iyalan. Ta yi jawabi sosai makasudin kama shi likita wadda yake duba shi malam, wadda shi ma yanzu haka yana hannu. Bisa jawabi da su wato hukumar ICPC ta fitar, ita hukumar ta ce tabbas wai likitan ya keta wato sharuɗan da ita hukumar ta gindaya. To wadda kamar da ita mai ɗakin malam ta yi bayani, ta nuna cewa wani ita ma saboda ƙwararriyar lauya ce, ta tuhumi cewa wani a ɗaya daga cikin waɗannan da dokoki na ita ICPC wadda shi likitan ya gaza.
Ya karya.
Ya karya. Sannan kuma har ila suka tuhumi cewa ba su gane ba a wani dalili za a ce hatta ga likitan da ke duba lafiyarsa yanzu shi ma ya shiga hannu. Shin wannan ba wani yunkuri ba ne, kamar yadda 'yan Najeriya ke cewa, ba yunkuri ba ne kai tsaye na neman a ga ƙarshen malam, a ga ƙarshen rayuwarsa?
Sun ƙi kai mishi abinci.
Mai zuwa ya baka lafiya ko ya dubi lafiyanka shi ma an garkame shi. Sannan kuma batun maganan lauyoyi, su ma idan suka zo sai an yi ta wasa da hankali. Duka wannan abubuwan cikin jawaban da
Yeah, he has been denied food and they assault us to even.
To, abinci ma, hatta abinci ma shine jawabin da yanzu muke ji kai
Eh, ba abinci.
Sorry.
Abinci ne. They refuse us to go in to take the food.
So Malam is without dinner tonight because
This is without dinner?
They refuse us.
Yeah, they refused to Let her take food to him this evening on the excuse that his first wife has already gone in to see him. But they know that she is supposed to take food to him today. Thank you.
Thank you. Thank you, everyone. Thank you. Thank you. Okay. Thank you, everyone. Thank you so much for watching. And this has come to the end of the. Yes. Thank you for watching. Thank you for sharing. Please, we pray and hope that justice will reign to this family. Thank you. Thank you, members of the press. We appreciate it. We appreciate it.